Shugabansu shine Abu Huraira. An gane ko? To shine Abdurrahman ya ce anna ashabat suffati, haqiqa ma'abuta rumfa. Kalmar suffa din ma'anarta shine rumfa, wanda wasu manazarta suka ce daga nan wai aka samo sunan sufaye, wai daga ashabus suffa ne, wanda mun faɗi wannan a wata daga cikin lakcocin da muka yi 'yan kwanakin baya. Wasu kuma suka ce daga sufu ne. Sufu shine gashin tumakai. Mutanen da sukan yi kaya da gashin tumakai. An gane ko? To masu sa irin wannan kayan, ko dai talauci ko kuma tsantsenin rayuwa, wai daga nan ne sufaye suke ake ce musu sufaye, nisbatun ila suf, danganta su zuwa ga kaya na gashin tumakai. Amma dai abin da malamai suka faɗa, sunan sufaye sai da hijira ta wuce da shekara 300 babu shi. Sahabbai ba san sunan sufaye ba, kawai abin da aka sani ashabus suffa. Da haka duk wani wanda zai zo ya ce maka sufaye, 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 kirkirarren suna ne. Amma ko kana so ko baka so, sunan sunna manzo Allah ya faɗe shi. Amma ko a hadisin ƙarya kalmar sufaye, sufi, manzo Allah bai taɓa faɗar ta ba, bai ma santa ba. In kuma ya kace ya santa, ya taɓa faɗar ta, kawo mana hadisin da annabi ya faɗe ta. Amma ga hadisi nan yara ƙanana sun iya, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Ga asar na Abdullahi dan Abbas, ya ce ana ci ranar da za a ce da Allah madaukin sarki ce yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su yi fari, wasu su yi baki, sai ce yawma tabyaddu wujuhu ahli sunna, ranar da fuskokin ahli sunna za su yi fari. Abdullahi dan Abbas ya faɗi wannan. Ibn Kasir ya kawo shi a ƙarƙashin fasarar ayar yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh cikin suratu Ali Imran. Ashe kaga kalmar ahli sunna sahabbai sun santa, sunan ahli sunna manzo Allah ya san da shi, sahabbai ma yake gayawa. Amma duk wani suna wanda ba wannan ba ƙarya ne, annabi bai san da shi ba. In kuma ka ce ya zo da shi, ya san da shi, to kawo mana shi, musamman wannan tarkacen. Allah ya kiyaye. To da ka ya ce anna ashabas sufati, haqiqa ma abuta rumfa, kanu unasan fuqara'a, sun kasance wasu mutane ne talakawa. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana indahu ta'amu ithnaini, duk mutumin da yake da abincin mutum biyu cikin magidanta mazauna Madina, falyadhhab bi salisin, to ya ɗauki ɗaya cikin wannan talakawan ya tafi da shi gidansa, ya je ya bashi abinci. Ma'ana wata rana ne aka yi yunwa, aka yi yunwa. Daman su waɗannan ashabu sufa ɗin, kyaututtukan da ake kawo wa annabi su yake ba suke ci. To idan kyautar ta daɗe bata zo ba, to za su zama cikin yunwa. Shi mai basun ba a kawo an bashi ba. Wani lokaci manzo Allah da kansa yake tallatawa ya ce ya ku mutanen Madina, idan wani ya san a gidansa akwai abincin da zai ishi mutum biyu, to ya zo ya ɗaukan min ɗaya daga cikin mutanen nan ya tafi da shi gidansa ya ciwo abinci ya dawo. Wanda yake da abincin mutum uku ya zo ya ɗaukan min ɗaya, ya zama su huɗu, su je su ci su dawo. Manzo Allah yakan yi musu haka. An gane ko? To da haka annabi ya ce man da amu sunaini falyadhhab bi salis, duk wanda yake da abincin mutum biyu ya tafi da na uku. Wa in arba'un fa khamisun, in kuma abincin mutum huɗu ke gare ka, to ka ɗauki ɗaya ya zama na biyar, ku je ku ci. Aw sadisun, in kuma biyar ne, to ka ɗauki na shida. Wa anna Ababakrin ja'a bi salasatin. To wannan shela da annabi yayi, Abdurrahman ya ce sai sayyidina Abubakar ya taho da mutum uku gidansa. Ma'ana kaga shi yana da abincin da zai iya sukwatin da mutum uku ɗoriya akan abincin su ci. Fanɗalaƙan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi ashara, shi kuma manzo Allah saboda ƙarfin hali, ba wai dan ya fi su kuɗi ba, ƙarfin hali da albarka da karamci, shi da mutum 10 ya tafi gidansa. Malamai suka ce ba wai dan akwai abincin ba, amma saboda girma, karamci, shi annabi in ya je gidansa zai iya ba wa iyalansa haƙuri, su su haƙura duka ya ba su wa'yancan abincin. Imaninsu ya kai su haka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in akwai abincin na mutum ɗaya ne ma, shi kuma Allah zai iya masa albarka ya ishe shi ya ishi mutum 10. Da haka dai shi sai ta taho da mutum 10. Malamai suka ce abin da wannan yake nunawa shine shugabanni da su ake koyi, da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Duk lokacin da zaka ce mutane su yi abu, to ka fara me? Ka fara yi, sai sun fi jin ƙarfin gwiwa wajen su yi. Yanzu annabi ya ce duk mai abincin mutum biyu ya ɗauki ɗaya su tafi su je su ci su uku. To zura masa ido yanzu za su yi su ga shi kuma da mutum nawa zai tafi.
Idan suka ga ya rabe musu mutanen, shi bai tafi da kowa ba, to gobe in ya ce ai ba za a yi ba. Wannan ita ce ka'idar rayuwa. Duk lokacin da shugaba zai ce ayi abu, to ya fara me? Kwatantawa. Saɓanin abin da muke fuskanta yau ga shugabanninmu, sawa'an na addini da na me, da na rayuwa. Sai kaga malami ya ce abu, shi kuma bai ba, wanda ya kamata a ce kai zaka fara gwadawa. Sai kaga shehi ya tura muridai suna ta abu, shi ya ƙi yi. Kaga wannan ba daidai ba ne ba. Ya ayyuhar rajulul muallimu ghayrahu halal nafsika kana dhat ta'limu. Ya kai wanda kake koyar da mutane, shin kai ma kana ɗabbaka abin da kake faɗa? La tanha an khulqin wa ta'ti mislahu arun alayka idza fa'alta azimu. Karka ce kar ayi abu kuma a ganka kana yi. In kai haka zai ka jawo kanka abun kunya. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Kace mutane sai abu kaki, alama baka da hankali. Cikar hankali in ka ce ayi abu, a fara ganin ka me a sahun farko, ko da naka bai fi na kowa ba, amma dai kar a ga ka noke. Shi yasa Annabi bai taɓa cewa ai wani abin da bai ba. Duk abin da za a yi na alheri zaka ga shine a gaba. Idan aikin gayya ma za a yi a Madina, manzo Allah shi yake fara wucewa gaba, shi yake fara ɗaukar diga. In jihadi za a fita, shine a farko, sahabbai sai dai su biyo shi a baya. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi, shine na farkon yi, shine na farkon yi. Amma muna ƙalu ta shehunnai masu sa muridai su ta zikiri, wanda ɗan Kadiriya su suna shehunnan su suna wannan tsallan, za ga da su ake, ko ba haka ba? A nan kam dole mu yaba wa 'yan Kadiriya. Su kan in kalangun ake kaɗawa ma, shehunnan suna kaɗawa. In wannan tsallan ake ana rini kamar za a taɓo rufi, shehunnan suna yi. Amma su ku 'yan Tijaniya ba sa yi. Shehunnan su ba sa wuridin dukan ƙirji, zikirin dukan ƙirji ba sa yi. In ban da rigirigi na Zaria da ya rasu, shi kaɗai ne a tarihin Najeriya shehun da aka taɓa gani yana dukan ƙirji. Shi kuma wasu sun ce yana da ɗan ai biri ya kama da mutum ko? To amma da shehuwa ne da ka sani da shehuwa ne, sai dai a kwana ana yi a ƙofar gidansu, amma wallahi su ba za su fito ba. Kai ba shehun ba, na kalubalanci ƴaƴan shehun nan ma ba sa yi. Ƴaƴan shehun ne kaga suna wannan dukan ƙirjin na zikirin Tijjaniya, wallahi ba sa yi. In kuma ba haka ba, ai yanzu zamanin social media ne, a nuna mana hoton su suna yi. Tambaya shine, shin wannan zikirin aljanna?